Wallahi kun dai ga yadda ake kallon mu. Ku kalli renin hankalin da ake wa ɗan arewa. Nan jihar Imo za a zo a samu shago da kaya, a kwashe kayan a fito da su a ƙone sun shago ɗan arewa ne, saboda sun san haya yake a wurin. Ba ranar da ba za a kashe ɗan arewa ba, ba ranar. Laifinsa kawai ɗan arewa ne. Mota za ta ɗauko shanu tirela daga arewa a tare ta. A gaban masu shanun za a zo da adda ana sare shanu, ko da bindiga ana harbin su, sa sama da 100 sai an zubar da gawarsu ƙasa. Sannan a kashe mutanen, a ɗauko gawar shanun da mutanen a hada da mota a banka musu wuta. Ba su da laifin zaune babu na tsaye, saboda kawai 'yan arewa ne, shi da laifinsu. A tare tirela ta ɗauko albasa, da albasar da tirela da direbobin a ƙone su. A samu makiyaya da shanunsu suna kiwo, ba su ji taba kowa ba, a kashe shanun gaba ɗaya, a kashe su. Wai menene hujjarsu? Shine he sun yi Biyafara. Sai su yi me? Biyafara. To in za ka Biyafara, me laifi na? Ina ruwana da Biyafara ka? Ba Biyafara in jahannama ma za ka je kai mana, ina ruwana? Me ya shafe mu a ciki da za a riƙa kashe jama'a? Wannan bai tsaya ba. Duk sanda aka yi wannan, da an yi magana za ka ji dattawan Inyamurai da gwamnoninsu su ce wasu 'yan iskan yara ne da ba a san su ba suke yi. Ok. Babban mutum a Najeriya, Barista Gulak, babban lauya, ya yi special assistant na shugaban ƙasa zamanin Goodluck, ya taɓa yin shugaban jam'iyyar PDP na Najeriya duka. Da Allah, wannan yana cikin manyan arewa ko ba cikin manyan arewa? Yana hotel ya samu labarin za a kashe shi. Lokacin jirginsa bai yi ba, ya cikin aure ya gudu daga hotel ɗin zuwa airport, domin ya san za a tare shi ne idan zai tafi airport. Ya canja kaya, ba a saba ganin shi da jeans ba. Ya shiga Inyamurai don ya shiga bultu, wanda duk inda gan shiga 'yan arewa ne tare da shi. Amma sai da aka bi shi aka tare motar da mutane guda biyu a ciki, aka fiddo shi shi kadai, aka zuba masa bullet guda shida a ciki, sannan aka fasa kansa da bullet ya tafi lahira. Suka yi rawa kusa da gawar. Saboda wannan shugaban ƙasa ya fito ya yi magana, ya ce wannan ta'addanci ya isa haka. Masu cewa sai sun kirkiro Biyafaran nan suke ta kashe jin jama'a, ba a yaƙin Biyafara na baya tare da su ba ne. Mu da muka yi wata 30 muna kisan junanmu sojojin Najeriya yaƙin Biyafara, mun san wannan abin bala'i ne. Amma yanzu lokaci yayi da za mu yi magana da su da yaren da za su fahimta, da yaren da suka iya. Ana faɗin wannan, duk shugabannin Inyamurai gaba ɗaya suka taso, Buhari ya ce zai kashe 'ya'yansu. Yaran da kuka ce 'yan iska ne, ba a san daga inda suka fito ba. Duk ta'addanci da suke ba ku taɓa magana ba. Sai yanzu an ce za a ɗau mataki. Wai wannan kalmar, wai za a yi wa 'ya'yansu kisan ƙare dangi. An tafi Majalisar Ɗinkin Duniya, an tafi ina, sai ga wannan arnan Jack mai tuta. Wai kalmomin da shugaban ƙasar Najeriya yi kalmomi ne na ta'addanci. Nnamdi Kanu da yake Ingila, daga can yake magana ta tuta yana cewa ku je ku ƙona kaza, ku kashe su wane, ku babbaka wane. Tuta ba su taɓa cewa wannan ta'addanci ba ne. Sai da aka kashe 'yan arewa, aka kashe, aka kashe, tun ana kashe ƙanana, aka kashe da tsakiya, aka kashe manya, aka ƙona dukiyar 'yan arewa. Ya ce kalmar da ya magana fa za mu musu magana da yaren da za su fahimta. Wai wannan ta'addanci ne. Ba a taɓa samun shugaban ƙasa a Afirka ya yi magana tuta ta goge ba. Wannan wulakancin ba a taɓa yin shi ga wani shugaban ƙasa Afirka ba sai shugaban Najeriya. Me dalilin? Dalilin shi ne musulmi ne ɗan arewa. Duk tabargazar da Goodluck ya, kun taɓa ji tuta ta shafe maganarsa? Patience Jonathan duk Duk zagin 'yan arewa da ta ce mana almajirai, kun taɓa jin an yi wani abu a kanta? Saboda an rena ɗan arewa, an rena ɗan arewa, an rena shi, an rena addininsa, an rena musuluncinsa. Dalili kuma shine a wajen 'yan arewan suke jin zagin shugabannin 'yan arewa. Duk matashin da zai buɗi baki, wanda zai fara zagi shugaban ƙasarsa, wanda zai fara zagi gwamnansa, wanda zai fara zagi sanatansa, wanda zai fara zagi ɗan majalisarsa, wanda zai fara zagi malaminsa na sunna da ke koya mashi addini, wanda zai fara zagi alhajin anguwarsu, wanda zai fara zagi dattijan anguwarsu. Mu matashi a arewa wayewa shine ya zagi wanda ya ga dama, ba abin da zai same shi. Har daga nan 'yan kudu suka gane ku 'ya'yan agwagi ne, 'ya'yan ne a gaba uwar a baya. Shi yasa ya zama na ayi wa shugaban ƙasar ku wannan wulakanci. Sai ga Amerika ta fito. Wai da Allah barin tambaye ku, sanda ake riot a ƙasar Amerika da aka kashe baƙar fata a zamanin Trump, Trump ya faɗa wa baƙar fata in ba su daina zanga-zanga ba zai musu magana da yaren da za su fahimta. Irin wannan magana da Buhari ya yi, tuta ta shafe magana shi? Ba a isa ba, ba a isa ba. Duk waɗanda ke zanga-zangar, tuta ta ba su platform da za su yi wa gwamnati ta waye, toshe su ta yi gaba ɗaya. Mu kuma yau duk wanda zai zagi Janar Buhari za a ɗora shi akan tuta kyauta. Duk wanda zai ce a kashe 'yan arewa za su sa shi a tuta. Duk wanda zai ci mutuncin arewa da 'yan arewa da shugabannin arewa za su ɗora shi. A ƙasashensu kuma duk wanda zai ci zarafin gwamnati za su toshe shi. Saboda an rena wa 'yan arewa hankali. Me yasa aka rena mana hankali? An gane ba mu san inda muka fito ba, balle ina muka nufa. Shugaban ƙasa yana cewa ya rufe tuta. Abinda tuta suke samu a Afirka a kowane wata, dala Amurka biliyan 11. Dala biliyan 11. Mafi yawan dala biliyan 11 nan daga Najeriya ake samunta. Amma duk da haka, da ƙasar da shugaban ƙasar wai banza ne a wajen, saboda musulmi ne ke shugabanci. Yana